Masu kallo, suna Abubakar Adam Funtuwa, kamar yadda aka saba, kamar yadda aka sani, kuma kamar yadda ake gani, ga ni ga Idris Ɓamɓarewa a hannuna na damar sa shi, saboda wato ana gab da kammala azumin watan Ramadana, ma iya cewa an jima, ma iya cewa gobe, ko ma dai yayi ne dai. Alƙawarin shine kamar yadda aka tattauna ta gabata tsakaninmu da Sarki Ali Kanin Bello, a wato an ji yadda ya ta cika baki, an ji yadda Ali Kanin Bello ya ta kiran al'umma. To fa muna fatan waɗanda aka gayyata sun an katin gayyata, waɗanda suka wato tun da kan Sangom a garkuwar Cindo, akwai Dogon Dogo, akwai sauran inda mun da riga ambatawa. Na ji kamar ga wannan tafi ƙarfi da gurin a bari ma kai kamar bari Bambare ya kamata an san tambayar. Irin Bambare, barka da kasance da kai.
Barka da Abubakar Mutuwa.
Ya ibada?
Alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Bari kafin mu je abin da yasa wato da kake ganin yasa Ali Kanin Bello ya mai da hankali shi, duk mutanen da aka ya kira yana jin sa a wannan gidan yanzu Gurma da kiran sunan su, me kake ganin cewa a naka fahimtar yasa ya fi kiran su, ya fi kama sunan Gurma da Gurma da Gurma da Gurma da kuma su yake jira a wannan gida?
Eh, wato a yanzu a wannan iska mai hurawa, Ali Kanin Bello jarumi ne, sannan kuma su ne wanda zai damba da su ya ga ya samu alheri kuma ya kwatan makan shi yanci. Sannan yana da ƙalubale akan damban shi da shi da Songom wanda suka yi a jihar Katsina a wannan ƙarshe ƙarshe, wanda ya buge shi. Yana fatan ya ga ya rama wannan kisa din. To amma ka san sha'anin wasa yadda take, kana naka Allah na nashi. Sannan a muna kira masoya kudu, arewa, Gurmaɗa su taya mu da addu'a da kuma fatan alheri. Wannan shekara ka san shi dambe da jari. Mun shirya ma wannan damben fiye da kowane shekara. Za mu sa kuɗi sosai, duk yadda mutum yake tsammani abin da muka shirya in masha Allahu ya wuce nan. Mu dai muna roƙon masoya kallon dambe da iyayen gidanmu wanda suke muke alfahari da su, su taya mu da addu'a don za mu ci gaba da wasanni. Mutum zai sha mamaki tun daga ranar sallah har zuwa ranar damben lahadin sallah. Za mu ci gaba da sa manya-manyan kuɗi muna yin wasanni, saboda dambe sai da jari.
Manyan-manyan kuɗi ko kuma manyan 'yan wasa, wani daga ciki?
Ai duk inda za ka sa babban ɗan wasa, dole ka sa babban kuɗi, saboda babban ɗan wasa sai da kuɗi.
Ana magana cewa ɗago da jaruman 'yan wasa, wato matasa masu tasowa, kuma mun ga akwai ƙananan manya, su wanta ne aka yi wa masu
Ai duka tafiyan za a yi guda ɗaya, saboda kana tada wa'yansu kuma ka yi amfani da wa'yansu, saboda mu nan muna yanke Abuja ne, dole mu kawo 'yan wasan da ake so wanda kuma za a kalla. Sannan yau idan za ka sa dambe mai kyau, dole a so shi kuma. Saboda haka za mu iya ƙoƙarin mu mu yi ma mutane wasan da suke so in masha Allahu. Kuma muna fatan Allah sa a yi wannan sallah lafiya, Allah kuma ya kama mana masoya kallon damben gargajiya, Allah kuma ya kama mana 'yan wasan kudu, arewa, kamar yadda yanzu tun yanzu kaga 'yan wasa sun fara zuwa, kuma ga mu nan muna ta gyare-gyare a hankali. In masha Allahu za mu fara wannan dambe ranar Juma'a in Allah ya so yadda, in aka yi sallah, in kuma gobe ne aka yi, gobe ma za a ga mu masha Allah.
An ce Ali Kanin Bello a wancan karan da aka buge shi, kamar kai wani gata kake mashi na waye zo nan ne wannan dan filin nashi, kamar nan ne wajen ɗaukar fansan shi. To Sangon ya buge shi, an ga ya ƙara dawowa jihar Nasarawa. Shin ya mai da Nasarawa wajen ɗaukar fansa ne ko ya aka ne?
A'a, ba wannan ba ne. Jos akwai abin da yake faruwa. Kowane ɗan dambe da ra'ayin da inda yake so. Da Nasarawa da kowace jiha duka ɗaya ne. Ai babu inda mutum ba zai faɗi ba, kuma babu inda babu Allah.
Ba inda ba zai nasara ba kuma.
Babu kuma inda ba zai yi nasara ba. Saboda haka kowa da ra'ayin shi, amma ni na fi son in ji an yi kisa ɗin in jawo mutum saboda abin da 'yan kallo na suke so. Ba wai ina yi don wani abu ba ne ba.
Wace kai ka san fansa, kana son dai ka ce wai wato a ɗauki a yi gaban ma mai zafin a yi ta a gidanka.
Yawa. Yawa, idan ma gaban ce a yi ta a nan wurin, ai kowa yana yi ne don ya gyara sana'ar shi, ko ba ka ba ne ba? Sannan ni abin da 'yan kallo suke so shi nake so. Wani damban ma ana yin shi ni ban sani ba, za a ce min an yi, amma ya za a yi a taho da damban nan nan wurin? Akwai masoya da za a ce to ya za a yi a zo da damban nan, zan ce to masha Allah, kuma zan iya ƙoƙari na. Sannan da shike muna da alaka mai kyau da Ali Kanin Bello, muna da alaka da kyau da sauran 'yan damban, kamar damban su da Bago Alkawoji, kaga ina kiran sun zo. Damban shi da shi da Garkocin da na kira sun zo, kuma shi ma Songom ɗin muna da alaka mai kyau da shi, bamu da wani matsala. Duk wanda na kira in masha Allah, in dai game da dambe ne a Najeriya, in masha Allah zai zo. Kuma ni ma zan iya ƙoƙari na yadda zan iya faranta mai rai saboda ya koma, saboda wata rana ya zo. Saboda shi dan wasa yana son kyautatawa. Duk wanda ka kyautata mai, kuma ba wai zaka kyautata mutum ka je kana yadawa ka mai kaza ka mai kaza ba, saboda akwai wanda suke yin abu don kayan mutum abu ka je kana yada, kaga bai da kyau. Saboda haka dan wasa na kowa ne, ni ban taba ɗaukan dan wasa na mutum ɗaya ba ne ba.
Masu kallo, a wannan wato sallah mene ta da zafi? Eh?
Temperature too high.
A wannan sallah za a yi wannan fafatawa a gidan Idris Ɓamɓarewa kamar yadda ya faɗa, kuma ni abin da zan so in kalla in ganin wannan fansan. Alƙalin Bello ce in 100 za a mai ba zai haƙura ba, kamar yadda 'yar magi shi ma faɗa ce in 100. A wannan gida muna da dambe wanda za mu yi ta wato duk bayan sallar nan insha Allah, fansar Garko Kurma da wato 'yar mage a nan gidan muke sanu za a ɗauke ta, a nan za a fafata ta, ko a ƙara ko ya ƙara mashi. Ba san ko ga bani goyon baya ba wannan.
Fahimta ta shi.
A To, 'yar mage da garkuwar kurma ai nan gidansu ne.
Yawwa, to mun
Kuma masha Allah za a yi dambe.
Masu kallo, wannan kenan. Sannan akwai wato Alasan da shi da Dogon Dogo, wannan fansa duk filin da kawai ɗauki shi, filin ɗaukar fansa ne, ko ka ƙara ko ka ƙara maka. Abinda kawai mai da wannan filin kenan. Wannan shi ma ka ba da goyon ba?
Na ba da goyon baya, duk abin da zai yi zamanto mai kyau ina goyon bayan shi, kuma ai cancanta ce.
Ai mai kyan kawai shine wani ya buge wani, shine kawai.
A'a, dama in dai dambe in za a yi gaskiya da gaskiya, dole wani ya buge wani.
Kawai ba?
Eh, in
Wato kai ba in ga ba in ba buge wani ba, to wani ya wani ya tashi.
in dai ka ga ba buge wani ba, to wani yana tsoron wani, sai a tashi a haka nan. Amma yanzu damben bana fa ya canza, za mu sa kuɗi da yawa ba. In dai dambe kake so, in kuma kuɗi kake so, dan dambe, duk dan damben da ke Najeriya, ba fariya nake ba, wallahi na shirya. In dai kuɗi kake so, ba wai ka zo wahala bane. In dai kuɗi kake so, ka zo Maraba.
Ya buga ya ɗauki kuɗin.
Ka zo ka buga kuma a baka kuɗi.
Amma in yake jafa?
A'a, an kai keja za ka ga keja.
Yan kallo Yan kallo ma sun ishe ka ma.
Don ni komai na iya. Yan kallo ma sun ishe ka, amma in dai kuɗi kake so, dan dambe a Najeriya dai, ka zo Maraba.
Masu kallo, mu haɗe da ku a ranar sallah har zuwa wato abinda Allah ya yi bayan sallah. Suna Abubakar Adam Funtuwa, bisalam.
Mun gode.